Shugaban ƙasa da duk wanda yake kusa da kai, ku ji tsoron Allah akan matsalar da take damun talaka a Najeriya da matsalar tsaro da take ƙara taɓarɓarewa a ƙasar nan. Ka ɗauki dukkanin matakai, jama'a. Yanzu wani ɗan Amerika aka kama a ƙasar nan, jama'a, mutum ɗaya ne tak aka sato shi daga wasu jejuna a Nijar, aka shigo da shi jihar Kaduna ko jihar Sokoto, ba zan iya tunawa ba. Tun daga Amerika aka taso jirgi, suka sauka a Abuja, aka ɗauki jirgi aka sauka a Sokoton ko a Kaduna, suka ɗauki mota suka higa jejin, suka kashe mutum shida cikin 'yan kidnappers ɗin nan, sannan suka karɓo ɗan Amerikansu, suka fito daga jejin, ko ƙwarza ne bai same su ba, suka hau jirgi zuwa Abuja, suka hau jirgi zuwa Amerika, suka mai da ɗansu gida. Yanzu ka gaya mun, wanda ƙasarsa ta yi wa wannan, ya za a yi tutar ta za ta faɗi ba zai riƙe ta ba? Ya za a yi a ambaci sunan ƙasarsa ba zai ce radiyallahu anha ba, Allah ya ƙara mata yadda ba? Tsakani da Allah, jama'a. A kansa shi kaɗai an kashe kuɗin da ya fi naira miliyan 100 da wani abu tsakanin daga zuwan shigowarsu zuwa fitarsu a ƙasar. A kansa shi kaɗai. Duk wata ƙasa mai mutunci tana mutunta rayukan mutanenta. Yanzu kuna ga wanda daga cikinsu idan an masa rashi, haka ake sintiri ana masa gaisuwa, sai a yi zaman makokin kwana 5 ko kwana 10. Ana zuwa ana masa mai ta'aziyya, an masa rashi, mutum ɗaya ne ya rasu a cikin familinsa, amma za a ɗauki kwanaki ana zuwa ana ta'aziyya, ana ta ɗora mana akan Facebook da wane ne, ana zuwa wani an masa rashi an je gaishe shi, amma a kashe mutum 43 a yanka su. Amma kai ka fito wai a matsayinka na mai magana da yawun shugaban ƙasa kana cewa wai ai ganganci ne da rahin jin magana ya kai su cikin jejin har aka yanka su. To shikenan, idan ganganci ne ya kai su aka yanka su, ku kuma wanne ganganci kuka yi da kuka bari aka yanka su? Domin ai haƙƙin kare rayukansu ba a wuyansu yake ba, a wuyanku yake a matsayinku na shugabanni. Saboda haka wallahi jama'a, wannan masifar tana so ta wuce gona da iri. Ina jiye mana wannan abin idan ya ci gaba, wallahi mu a nan Gombe ba za mu samu nutsuwa ba. Gombe ƙaramin gari ne, wa wanda bai san kowa ba, wa walidin wa ma walada. Ranar da wannan damuwar ta dira a garin nan, wallahi tallahi duk wani abu da kake gani na zaman lafiya da kasuwanci da harkoki wallahi zai tsaya. Lokacin da Boko Haram suka ajiye sansaninsu a garin nan, babu wanda bai san irin tashin hankalin da aka fuskanta a garin nan ba. Daga magariba ta yi, kasa kunne kake kaji ina ne ta harbi zai taso. Kana jin karar bindiga ba da minti 15 za a ce yanzu nan aka harbewa ne. Haka ne ko ba haka ba? Abin da muka fuskanta a garin nan kenan. Haka aka dinga yin abun nan. Allah ya kawo mana sauƙin wannan abu. To amma yanzu wannan matsala ta kidnappers da matsala ta kashe mutane tana ƙara ci kamar wutar jeji, har ta fara shigowa yankunanmu wanda suka fi kowanne yanki a ƙasar nan zaman lafiya da kwanciyar hankali, yana nema ya zo ya dira mana. Na rantse muku da Allah, ba ku abina bahin rantsuwa, kuma ku faɗa ko bayan na koma ga Allah. Wallahi idan wannan matsalar ba a sha kanta ba, wallahi tallahi muna cikin damuwa a garin nan. Saboda garin nan wani irin gari ne wanda ba wani babban gari ba ne har yanzu. Duk wani mai kuɗi an san shi a garin nan, duk wani babban ɗan siyasa an san shi a garin nan, duk wani babban basarake an san shi a garin nan, duk wani babban malami an san shi a garin nan, duk wani wanda ake ganin kama shi zai iya sa a tatsu kuɗi an san shi a garin nan. Na rantse muku da Allah, babu abin da zai taimaka mana wajen daƙile wannan matsalar sama da a ce an daƙile ta tun daga can tushenta, kada ta fantsamo ta higo cikinmu. Amma matsala ta wuce tunaninku. Bala'in nan yana nema yayi yawa jama'a. Shugabanni, ku ji tsoron Allah, ku ɗauki matakai a karan kanku, Ku ɗauki matakai a shugabancinku, ku daƙile matsalar yanka mutane da kashe mutane da sace mutane da ake a ƙasar nan. Yanzu jiya Malam Musa Yusuf Asadu Suna yana cewa tsakanin Kaduna da Zaria baka da kwanciyar hankalin ka fita daga Kaduna zuwa Zaria. Ka duba how many kilometers, how many kilometers tsakanin Kaduna da Zaria? Local government ne fa da state. Tsakanin kamar ka ce daga nan ka tafi zuwa Akko ne fa, ko ka daga nan ka tafi zuwa Malam Sidi, amma ba ka da nutsuwar ka fita. Kuma fa ba wai da daddare ba, da ranar Allah. Yanzu a bypass.